Dare ya shiga, amma maimakon nutsuwa ta lulluɓe gari, ƙarar bindigu ce ta turnuƙe sararin samaniya, tana amsa kuwa a cikin titunan Isra'ila. Wannan ba wai kawai musayar wuta ba ce tsakanin ɓangarori biyu, wani sabon salon tashin hankali ne da ya ɗauki hankalin duniya. A karon farko cikin dogon lokaci, an ga jirgin sama marasa matuƙi yana shawagi bisa rufin gidajen jama'a a cikin Isra'ila yayin da harsashai ke tashi, lamarin da ya jefa al'umma cikin ɗimuwa da fargabar abin da zai biyo baya. Sai dai tambaya a nan shine, shin menene asalin wannan rikici, sannan kuma me ya haifar da shi? A garin Farikana, wani gari na Larabawa da ke arewacin Isra'ila, wata tsohuwar rigimar dangi ce ta sake ɓarkewa zuwa ga buɗe wuta kai tsaye. Rikicin, wanda ya samo asali daga saɓani tsakanin iyalan AA da na Taha, ya shafe watanni ana fama da shi duk da ƙoƙarin da ake yi a baya na sasantawa. Sai dai abin da ya faru a wannan karo ya wuce tunanin mai tunani. Shaidu sun tabbatar da cewa yayin da ɓangarori biyun ke musayar wuta, an hango jirage marasa matuƙa a sararin samaniyar wurin. Jim kaɗan bayan nan, wani abu mai fashewa ya faɗo kan rufin wani gida, inda ya haifar da babbar ɓarna. Fashewar ta fasa silin ɗin gidan, sannan ta tarwatsa buraguzin ginin akan mutanen da ke ciki. Wannan lamari yana nuna yadda rigimar ta ɗauki wani mummunan salo, inda ake amfani da hanyoyin da ba a saba gani ba a rikicin cikin gida. Sannan wannan lamari ya tayar da muhawara tsakanin masana masu bibiyar al'amuran yau da kullum. Shin ina aka dosa idan har rigimar cikin gida tana ɗaukar wani sabon salo na amfani da bama-bamai da jirage marasa matuƙa? Masu sharhi na ganin cewa wannan ƙaruwar tashin hankalin na nuni da gazawar matakan tsaro a yankin, da kuma yadda makamai ke ƙara yawa a hannun jama'a ba tare da ƙa'ida ba. Kuma abin lura shine, duk da yawan jami'an tsaron da Isra'ila ta tura, rikicin ya ci gaba na ɗan wani lokaci, wanda hakan ke nuni da irin ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta wajen shawo kan irin waɗannan rigime-rigimen na cikin gida. Sannan rikicin ya bar wata tambaya: shin sulhu da aka cimma zai iya warkar da raunukan da aka ji wa juna? Bari mu koma kan cikakken rahoton abin da ya faru. Sakamakon fashewar da ta afku a gidan, mutane huɗu sun jikkata, daga cikinsu har da wani matashi ɗan shekaru 30 da wani abu, wanda ke cikin mawuyacin hali sakamakon mummunan raunuka da ya samu. Ma'aikatan agajin gaggawa sun yi hanzarin kwashe waɗanda suka jikkata zuwa asibiti, duk da cewa ana ci gaba da jin ƙarar harbe-harbe a wajen. Hotunan bidiyo daga wurin sun nuna mutane sanye da takunkumi ɗauke da bindigu suna ratsa titunan garin. An ga yadda aka riƙa harbin gidaje da shaguna, yayin da mazauna garin ke ɓuya a cikin gidansu don tsira da rayukansu. Hukumomi sun bayyana cewa tarzomar ta faru ne tsakanin samari daga dangin guda biyu. Ɗaya daga cikin gidajen da abin ya shafa na tsohon magajin garin ne. Masu ɗauke da makamai sun buɗe wuta yayin da matarsa da 'ya'yansa ke ciki. Sai dai a wani mataki mai cike da ban mamaki da jarumta, tsohon magajin garin ya bayyana cewa ya yafe wa waɗanda suka kai harin, inda ya yi ikirarin da a zauna lafiya domin girmama watan Ramadan. Sannan yayin da tsoro ke mamaye garin, shugabannin al'umma sun yi ƙoƙarin shawo kan lamarin. Cikin sa'o'i kaɗan, kwamitin sulhu na yankin ya tara dattawan ɓangarorin biyu. Saboda matsin lamba, dukansu sun amince da tsagaita wuta nan take. Sannan kuma an samu cimma cikakken sulhu ta hanyar tsohuwar al'adar sasantawa don kawo ƙarshen rikicin har abada. 'Yan sanda sun tura ɗimbin jami'ai yankin, amma zuwa yanzu ba a bayar da rahoton wani kame ba. Wannan tashin hankali na Afrikana ya zo ne a daidai lokacin da ake fuskantar matsin lamba a mataki na ƙasa da ƙasa game da manufofin Isra'ila a yankunan yammacin kogin Jordan. A wani taron manema labarai a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke New York, ƙasashe sama da 80 sun haɗa kai don nuna damuwarsu. Wakilin Falasɗinu Riyad Mansour ya karanta sanarwar haɗin gwiwa a madadin waɗannan ƙasashe da kuma ƙungiyoyi masu ƙarfi. Saƙon nasu a bayyane yake: muna nuna rashin amincewa mai ƙarfi ga matakin Isra'ila na shirin faɗaɗa kasancewarta a yammacin kogin Jordan. Irin waɗannan matakai sun saɓa wa wajibcin da ke kan Isra'ila Ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, kuma ya kamata su sake duba su. Muna nuna cikakkiyar adawa ga duk wani nau'i na mamaya a ƙasarmu. Muna jaddada ƙin amincewarmu ga duk wasu matakai da ke nuna canza yanayin al'umma, siffa da kuma matsar yankin Falasɗinu da aka mamaye tun a shekarar 1967, ciki har da gabashin Ƙudus. Wannan sanarwar ta samu goyon baya daga ƙasashen Turai, Gabas ta Tsakiya, Afirka, Asiya da Latin America, tare da Ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma ƙasashen Larabawa da ƙungiyoyin haɗin kan Musulmai. A ranar Lahadi, gwamnatin Isra'ila ta amince da yin rijistar manyan filaye a yammacin kogin Jordan a matsayin mallakarta. Gwamnatin ta ware kuɗi har shekel miliyan 240 don gudanar da wannan aiki a yankin na Sea Area C. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa ƙwarai da gaske game da wannan mataki, yana mai gargaɗin cewa hakan na iya sawa Falasɗinawa su rasa haƙƙin mallakar ƙudurorinsu, kuma zai iya faɗaɗa ikon gudanarwa na Isra'ila a yankin. Masu suka na ganin wannan mataki a matsayin wani yunƙuri na tabbatar da cikakken ikon Isra'ila. Jami'an Falasɗinu sun yi watsi da matakin, suna masu cewa ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa kuma zai cutar da ƙudurorin wanzuwar zaman lafiya. Haka zalika, ayyukan jin ƙai sun ci gaba da fuskantar manyan ƙalubale. Kayayyakin agaji da ke zuwa daga Jordan suna bin hanya mai dogon zango, waɗanda kuma ke zuwa da ƙasar Masar ta hanyar Kerem Shalom suna fuskantar cikas, inda ƙasa da kashi 60 cikin 100 na kayayyakin ake sarrafawa saboda tsauraran matakan bincike da hukumomin Isra'ila ke gudanarwa. Idan muka yi waiwaye baya, wannan lamari na Afrikaner da kuma dambarwar siyasa a yammacin kogin Jordan na nuni da wani yanayi mai sarƙaƙiyar gaske. Rikicin da ya faru a garin na Larabawa yana ƙara nuna taɓarɓarewar tsaro a yankunan Larabawan Isra'ila, inda a kwanakin baya ma mutane huɗu suka rasa rayukansu a hare-hare daban-daban. Sannan shekarar da ta gabata ta kasance mafi muni ta fuskar yawan mace-mace masu nasaba da aikata laifuka ga Larabawan Isra'ila. Kuma alamu na nuna cewa wannan shekarar na iya zarce shekarar da ta gabata idan har ba a ɗauki mataki ba. A ƙarshe, yayin da dattawa ke ƙoƙarin tabbatar da sulhu a Afrikaner da kuma kiran ƙasashen duniya ga Isra'ila da ta bi dokokin ƙasa da ƙasa, abin jira a gani shine ko waɗannan matakai za su iya haifar da zaman lafiya mai ɗaurewa ko kuma za su ci gaba da samun rashin tabbas a yankin baki ɗaya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.